Ya ƴan uwa, in ba ku manta ba, satin da ya wuce mun yi huɗubar juma'a a wannan masallacin. Muka faɗi irin yadda wani maƙaryaci, ga ka maƙaryaci ga ka alade, ya zagi Malam Abdulwahab, ya ƙure wajen ciwa Malam Abdulwahab mutunci. Sai muka ambaci wani ɓangare na alkhairin Malam Abdulwahab a wannan masallacin mai albarka. To da yake mun kawo dalilai, wasu sai idanunsu ya rufe, hankalinsu ya tashi, sai suka ɗauki wannan huɗubar tamu sai suka juya ma'anar, suka guggutsire. Sai za ka ga yanzu bidiyon yana yawo, kai ka ce ni ne ma nake zagin Malam Abdulwahab. Wa iyazu billah. Nan akwai abu uku. Abu na farko, ‘yan bidiya suka yi tarayya wasu daga cikinsu da wannan maƙaryaci, sai suka mai da bayanin da muka yi a kan la'ananne na dutsen ma ya zama nan Malam Abdulwahab ake faɗa wa kalmomi masu kaushi. Kun ga yadda suka yi mana haka shine abu na farko, to haka suke yi wa Allah. Yadda suka yi mana haka, to haka suke wa sunnar Manzon Allah. Zur, ƙarya da ƙage. Ba abin da ba su faɗa akan mu a wannan da'awar ba. Sun bi diddigin cin kurakuran larabci, an bi diddigin cin kurakuran Qur'ani, an bi diddigin cin kurakuran hadisi. Duk wannan bata sa sun yi nasara ba. Kai sai da ta kai sun yi rufat ɗin shafi na Facebook ba adadi, dan an rufe shi, muka jira aka buɗe, aka sake rufe shi, suka duk muka gani, muka sa aka yi mana bincike, sai muka gano wasu daga cikinsu suka dinga kai ƙaran shafin saboda abin da ake faɗa yana musu raɗaɗi da ciwo na gaskiya. Da haka sai suka bi wannan hanyar. Yanzu kuma sai suka koma yi wa malaman sunna wani tsari. Wannan dama ɗabi'a ce ta 'yan shi'a asali. Malam Jafar ya yi magana akan mutu'atul Hajj, sai suka ɗauko suka ce ai auren mutu'a ya ba, sai suka ɗora muryarsa akan muryar Azazzaki. Haka suke yi tunda. Shi ne Allah ya gaya mana a Ƙur'ani, Ƙur'anin ma tawilinsa suke yi saboda suna neman fitina, sai su fassara hadisai ba daidai ba don su tada atifar jahilai su tsani ahalin sunna. Yanda dai kuka ga ɗinnan suna yawo da ƙasar ɗinmu sun canja masa ma'ana, na rantse da wanda raina yake hannunsa haka suke canja Ƙur'ani da sunna ma'ana. Yanda suke mana gashi haka suke wa Allah da manzon Allah ƙage. Sun yi abin da sunan sun bishe hasken abin da na faɗa a mumbari wancan satin. Subhanallah, sai suka ƙara wa abincin kasuwa. Duk wanda suka kirawo mu da wanda suke alaƙa da mu sai su ce Malam Adam ba ɗabi'arsa ba ce suka ga malaman sunna, ba a taɓa jinsa ya hau kan mumbari ya wani malami na sunna raddi ba ko sau ɗaya. Me ya faru da shi ya ɗauki babban malami irin Malam Abdulwahab a ce masa raddi? Sai mutane sai a ce to kwantar da hankalinka, sai a tura masa a WhatsApp. Idan aka tura mai a WhatsApp sai a ce to je ka ka saurara. Idan ya ji sai kaga ya bugo waya yana addu'a yana godiya, kuma shi ma sai ya sa na asalin a shafinsa kowa ya kalla. Da haka sai suka sa wannan bayanin ya ƙara cin kasuwar da da a baya ma bai ci ta ba. Wannan abin da kuke yi hauka ne. Kamata ya ku zo dukanmu mu tare mu bi gaskiya. Cewa muka yi babu wani mai matsayi sama da Annabi Muhammad, ba wani mai kima sama da Annabi Muhammad, ba wanda za a bi sai Annabi Muhammad. Mun ce shehunanku da mu abu ɗaya ne, dukkanin mu karantar da al'umma ya kamata mu yi, ba mu ce a bi mu ba, mu ce a bi annabi shine fa asali. Duk malamin da ya ce a bi shi wallahi ya taɓe ya halaka. Sai dai baka ce annabi a bi annabi, ba wani malami da ya isa ya nuna kansa, sai dai ka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa ita ce da'awar sunna din da ake faɗa da ita, ake hasada akan ta. Abu na biyu, wannan abin da kuka ga sun yi na canja bayananmu ya ƙara fito da waye Malam Abdulwahab. Saboda ɓangare biyu ne, wasu wayanda suka zagaye shi a cikin 'yan ƙur'aniyun abin ya bakanta musu rai, wasu 'yan ɗariƙa su kuma abin da suke jin haushi, ya za a faɗi wannan alkhairin akan Malam Abdulwahab duniya ta ji? To wannan hassadar sai ta motsa, sai aka yi wancan aiki. Alliance ne. To sun yi aikin, gashi kuma darajar Malam Abdulwahab ɗin ƙara ƙaruwa take, ƙara ƙaruwa take. Ba haka Allah yake yadda kuke zato ba. Abin duk da Allah ya ɗaga babu wanda zai saukar da shi, abin da Allah ya kaskantar babu wanda ya isa ya ɗaga shi. Kusan wannan ka'idar. Abu na ƙarshe na uku, wannan shine as-sira bainal haqqi wal batil, gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya. Muna gaya wa duniya yanzu, idan dai kai takamar ka san annabi, To duk abin da aka faɗa na falalar annabi mafi ƙololuwa baya cikin Ƙur'ani, yana cikin sunna. Baya cikin Ƙur'ani, yana cikin sunna. Idan ana magana ashja'un nas ko ashja'an nas, mafi ƙarfin mutane, mafi haƙurin mutane, mafi kyawun mutane, dawo cikin sunna. Gwagwarmayarsa da tarihinsa cikin sunna za ka samu. Abubuwan da ya na tausayi da rahama da jin kai mafiya yawa duka suna cikin sunna. Kai kawansa duka yana cikin sunna. To idan da gaske da mu da 'yan ɗariƙa mun haɗu ne akan masadiru ɗaya, ma'ana ƙur'ani da sunna, ga wayanda suke binta kwabo da kwabo ko kuma wayanda ma suke ɗan inhirafi a cikinsu, to mun fi haɗa da kanninmu akan annabi babu wanda ya kai shi. To wayancan fa sun zo maganar rushe annabi ne, to dan me za ku taya su faɗa? Dan me za ku taya su faɗa? Dan me za ku taya wanda ba su ma yadda da samuwar Ahlul Baiti ba tukunna? A Qur'ani ya ce li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait. To ma yayi Ahlul Bait, to mun ji Ahlul Baiti ko iyalan gidan wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haka ne? To idan ko haka ne, sunayen fa iyalan gidan annabi, gwagwarmayar iyalan gidan annabi ba ta cikin Qur'anin, tana cikin ina? To sai ku zaɓa, sai ku hanga ku gani. Ba fa wani mutum mai hankali da ya san waɗannan mutanen ba batattu ba ne, babu shi wallahi. Sai dai kawai son zuciya ya rufe mutane ido. Wannan wanda ya canja magana ta na farko ya san wannan abin da ya ba za mu haƙura da shi ba, saboda dole lauyoyi sun tabbatar mana hayya ma kuma defamation of character. Da haka dole sai mun yi shari'a da kai akan canja wannan maganganu namu da kake yi, kuma ba wanda yake wa haka sai Ahlus sunna. Abu na biyu, muna isar maka da sako ka sani, duk abin nan da kai Allah ya isa tsakaninmu da kai. Allah ya isa tsakaninmu da kai. Kafin hukuncin duniya muna haɗa ka da Ubangijin da ya halicci sammai da ƙasai. Allah ya saka mana abin da kai na zaluntar mu. Ya ƴan uwa, tarihi ba zai manta ba. Wannan shine gwagwarmayar da ta faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana kiran mutane zuwa ga shari'a, zuwa su ɗayanta Allah, amma suna yi masa ƙazafi, suna zagin sa. Babu irin ƙazafin da ba su yi masa ba, ba irin zagin da ba su yi masa ba, babu irin aibin da ba su nasabta shi da shi ba. Suka ce masa ma mahaukaci ne, Allah ya tsine musu albarka. Wa qalu, suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikru, suka ce ya wanda yake da awar an saukar masa da Qur'ani, innaka lamajnun, ai kai mai ma taɓi ne, baka san ma me kake ba da ka faɗa haka. Haka suka ce ma bai sihiri ne. Qala al-kafiruna inna hadha la sahirun kadhab mubin. Kafirai suka ce inna hadha la sahirun kadhab, wannan fa haƙiƙa mai sihiri ne, mubin, wanda kai ya fito fili, ba kadhab ba, mubin. Suka jefe shi da cewa ma boka ne. Allah ya musu raddi ya ce fadhakkir fama anta bi ni'mati rabbika bikahinin, kai wa'azi ka tunatar kakka ja da baya, ni'imar da Allah ya maka za ta baka kariya, kai ba boka ba ne wala majnun, kuma kai ba mai taɓin hankali ba ne. Suka ce mai yankakken baya ne. Allah ya musu raddi ya ce inna shani aka huwal abtar, shi mai zindanka mai gaya ma bakar magana shine mai datsatsen baya, da aka je aka binkita ma sai aka tara dan zina ne. Suka ce annabi makaryaci ne. Wajibu an ja'ahum munzirun minhum, sun yi mamakin yanda mai gargaɗi irin annabi ya bayyana sadauki a cikin maza sallallahu alaihi wa sallam. Wa qala al kafiruna, sai kafirai suka ce hadha sahirun kadhab, wannan ba kawai mai sihiri ne makaryaci. Bayan nan irin yanda wa'annan ashararai na yau suke siffanta sunnar Manzon Allah, hadisansa da ƙaryatawa da cin mutunci, haka ne kakanninsu na zamanin mushrikan Makka, fasikai na wancan lokacin, suka yi alliance da fasikai na yau. Wa'yancan suka kalli Qur'ani suka ce asatirul awwalin, su ma ne suka kalli hadisan manzo Allah suka ce tatsuniyoyin Bukhari da Musulmi. Dukkaninsu tafarkinsu ɗaya, bigiransu ɗaya, tsarinsu ɗaya, shine durƙusar da addinin musulunci. Mu Malam Abdulwahab a gurinmu mutum ne mai daraja, mutum ne mai kima, malami ne wanda yake da'awa. Iya abin da muka sani a game da shi muka faɗa na alkhairi.
Bawan Allah ne, mutumin kirki ne, wanda ya tsaya wa ɗalibai ne. Wallahi da za ku ji abin da ɗalibai suke faɗa a harasansu in suna tattaunawa akan Malam Abdulwahab. Akwai wanda suke jin tsoron yau in Malam Abdulwahab ya mutu, wane malami ne ma wanda zai iya jurewa abin da Malam Abdulwahab yake jurewa na ɗalibai? Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya ƙara kare mana malam da malamanmu da sunna gaba ɗaya. Allah ya tsare mutuncinsu. Wanda duk suke ƙoƙarin sai sun zagi sunnar Manzon Allah, Allah ka tsine musu albarka. Allah ka tarwatsa gayyarsu. Allah ka wulaƙanta sha'aninsu. Allah ka kawo ƙarshen lamarinsu irin yadda ka kawo ƙarshen lamarin Fir'auna da Hamana da Ƙaruna. Allah ka nuna mana su a sarari, inda masu rabon shirya a cikinsu Allah ka shirye su. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. وقوموا إلى صلاتكم يرحم.